Sunana Honorable Muktar Ishaq Yakasai, ɗaya daga cikin wanda ya nemi zama shugabancin jam'iyyar APC a jihar Kano.
Honorable Muktar Ishaq Yakasai, menene yake tafa da kai?
Da farko ina son nuna godiya ta ga Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, mai yadda ya so ga wanda ya so a san da ya so, da ya ara mana rayuwa muka ga wannan lokaci. Abu na biyu, ina son nuna godiya ta ga mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, domin ba abin da zamu ce da shi, duk inda ake nuna ƙauna ya nuna mana, domin ya so mu shiga cikin tsarin. Amma kuma duk inda ka kai da tsara al'amari, abin da Allah ya shirya shine abin da zai wakana. Sai da haka ina gode masa, kuma ina tabbatar masa da cewa muna tare da shi 100%. Wayannan abubuwa yadda suka zo kuma muna fatan Allah ya sa ya zama mana alkhairi insha Allah rabbi. Sannan ina son nuna godiya ta ga wasu daga cikin ba'arin mutanenmu da muke tare da su. Na farko, mai girma tsohon mataimakin gwamna Alhaji Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, mai girma Honorable Murtala Sule Garo wanda ya mana takarar mataimakin gwamna, mai girma Honorable Kabiru Alhassan Rurum, mai girma Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, da dukkan sauran wayanda suka ba da gudunmawa wajen ganin cewa daga wannan tsagi namu na tafiyar jam'iyyar APC abubuwa sun tafi yadda ya kamata, domin kishinsu da ƙaunarsu da jam'iyya da san a ɗora abubuwa akan gwadaban da ya kamata, da Honorable Baffa Babba Dan Agundi Zan Zakara Toshe a Kurki. Wayannan mutane ya zama wajibi in gode musu, saboda sun ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa an samu abin da aka sa a gaba Allah ya yi. Ko da ba a samu shugabanci ba, a samu wani abin da zai ba da damar da za a ba da gudunmawa wajen kawo sauyi da tabbatar da samun nasara a cikin tsarin tafiyar jam'iyyar APC.
Wasu magoya baya na zargin cewa rashin samun muƙamin shugaban jam'iyya da kai akwai sa hannun gwamna. Me za ka ce?
Da farko dai ina son in ja hankalin magoya baya cewa su sani cewa abubuwan da suka faru babu hannun mai girma gwamna a ciki, domin gwamna inda da ake yin adalci ya kamanta adalci, domin tsagin kasansa da aka bashi na mutanen da suka shigo jam'iyyar APC kaso 60 ya ɗauka, ya kuma yi abin da ya kamata. Babban adalcin da ya mana shine abin da ya shafi tsagin mu na jam'iyyar APC, bai sa baki a cikin gudanar da abubuwan mu ba. Sai da haka kuma ni abu na ɗauka kawai kowane al'amari muƙaddari ne daga Ubangiji. Sai da haka bana ɗora kowa laifi, abu na ɗauka kawai Allah ne bai nufa ba, kuma idan ka nemi abu Allah bai baka ba, wataƙila akwai abin da ya shirya ma wanda ya fi wannan. Sai da haka muna fata Allah Ubangiji ya mana zaɓi na alkhairi. Kuma ina jaddada, ina jan hankalin magoya baya masu surutai ko a kafafen yaɗa labarai ko a kafafen rediyo da suke yi na sadarwa, to ina jan hankalinsu da su daina, domin ba da yawuna suke ba, kuma bana goyon bayan abin da suke yi ba, kuma na tare da abin da suke yi. Ni ina tare da mai girma gwamna, domin gwamna ba abin da zan ce masa sai dai ce Allah ya saka da alkhairi, domin ya nuna min ƙauna, ya so in kasance ɗaya daga cikin shugabannin jam'iyyar APC a jihar Kano, musamman kujerar sakatare, amma Allah bai hukunta ba, Allah bai nufa ba, kuma Allah ya zartar da abin da ya zartar. Sai da haka wannan mutane su karɓa cewa kaddara ce, kuma duk ɗan adam imaninsa baya cika sai ya yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau. Kuma mu dama an san mu da tsayawa akan haka, mun yarda duk abin da muka nema a wajensa muke nema Allah, kuma in mun samu Allah ne, in ba mu samu ba Allah ne. Sai da haka muna ina kira ga dukkan yan uwa da abokan arziki da masoya da Allah dan Annabi su nutsu su rinka yin abin da ya kamata. Ina ƙara jaddada musu cewa mai girma gwamna baya da hannu a wajen rashin samun kujerata a shugabancin jam'iyya. Allah ne bai nufa ba, kuma mun gode da abin da Allah ya mana. Ina godewa masoya da magoya baya, musamman 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓe na ƙarƙashin jagorancin Alhaji Honorable Garba Yusuf, wanda yake tsohon kwamishina ne karo 5. Na gode musu dukkansu gaba ɗaya, kowa da kowa da masoya da suka ba da gudunmawa wajen tabbatar da wannan al'amari. To ina son duka mu rungumi al'amarin cewa kaddara ce daga Allah, haka Allah ya kaddara mana, kuma mu baro Allah al'amarinsa, mu saurari ko me Allah zai mana a gaba.
Wasu na ganin cewa kuma a ɓangaren ku na tsohuwar APC dama akwai matsatsalu da suka sanya ka rashin samun wata kujera a jam'iyyance.
Ita harkar rayuwa komai akwai yadda Allah yake shirya shi, kuma duk ɗan adam ya yarda da kaddara. Tunda nace ma na riga na ya karɓi kaddara abin da Allah ya kaddarta, komai ya faru komai ake ciki dai wannan na barwa Allah al'amarinsa, kuma in Allah yarda Allah zai kawo mana wata mafitar. Shi kuma amfanin zunubi romo. Ita dai rayuwa duk abin da mutum yake yi ya sa Allah a gaba, kuma muna sa rai in Allah yadda Allah zai mana sakayya da abubuwan da suka faru insha Allah rabbi Allah zai fito mana da wata mafita.